Labbaika babu dalla ashahidi Imam Husaini. Labbaika babu dalla, amsa kiranka dai maulana, domin tun ina ƙaramina ni da san ka kai rainona. Ba wuya ko wata masifa da za ta sa na barka ubana, yau yaban kama zan tsara ka taimakan ka sanni da rauni. Rabbi kai tsira da aminci ga musu da fada dukan alinsa, ‘yan gidan girma da mutunci, rayuwa ta nai muku fansa. Masu duniya da kiyama duk wanda ba ku ba kun masa nisa, in fifita wani akan ku wallahi na yi kaɗan wane ni. Ya Batulu salamu alaiki, sai da sanki mutum zai tsira. Kowa ya mutum ya kiki, layi sakamakonsa sa'ira. Yau ma zan yafi ‘ya'yanki, zara ai izini in rera. Ke kike dama ba ni ba, duk baitukan ke ce kika bani. Wajibi ga dukan ɗan kirki, shigar gida ya bi shi ta ƙofa. Dole ne in jalin zami, in ɗauki hanya in nufi kufa. Kun namiji sadaukin Allah, jarumin da baya tsufa. Labbaika Imama Aliyu, san ka ne cikar imani. Kai da ke Ummul Kairi, Amina Ummin Mamuda, babu mai shiga aljanna sai wanda ɗanki ya yi masa shaida. Ke da Saidi Abdallah, yin ku halaka ko da ibada, ya fi ɗalibi na soka, don kai ka haifa abu su buɗai ni. Na gaida na manzan Allah na sharifai kuma mai damu, ka fito da isar shirafahu da manaki budu da an ƙarfe mu. Ya ilahi ka ja kwanansa da lafiya ya yi ta janmu ya kai mu. Rabu kai ta kai shi Madina, sannan ni ma rabu ka kai ni. Ya Imamu Husainu shahidu, san ka wajibi gun kowa, duk mai zargin mai sanka gaskiya ya zama towa. Kai ne ɗa yayi wasiya, san ka ne kuɓutaran tsaiwa, mai ƙaunar ka ne tserarre, kin ka taɓewa mai muni. Kansa ɗan hayayi bushara, Allah yana son wanda ya so shi. Kaga duk mai son Mamuda in ya ji wannan za ya yi kishi. Ya bayyanar da tantar shauki a san Imamu kare da afishi. Yabo da san ka yanzu na fara, zan ta yi ko za zane ni.
Jikokina Imamuna Hassan da Husaini, su kamar su kamar kakansu, tufi da tufi ba wani saɓani. Ya Allah ka kai ni Iraki dan je in ziyarci Husaini. Shi ɗa yake sumbanta ya sa harshensa cikin bakinsa, ita ba shi yana tsotsarsa sai ya haɗa yawunsa da nasa. Wannan ne ya nuna ma'aiki tabbas yana mutukar ƙaunarsa, ya ce ransa yana ɓaci duk sanda ya ji kuka na Husaini. Mai karamar gidan annabta Saidi Husaini shahidi, shi na ji wata ran yayi tafiya kan walƙiya kaji aikin sidi. Shi ya kurkure baki ya zuba rijiya mara ruwa mai faɗi, nan take ruwan ta ya kawo mai daɗi kuma mai kyan launi. Shi ne wanda shahadarsa ta sama aikin Allah kuka, sanda Jibril ya ce da Rasulu kana son Husaini yana ƙaunarka, sai dai kuma al'ummarka ne za su kashe makashi bayanka, ga ƙasar gunda za yi shahada Karbala can za su kashe Husaini. Annabi ya ba da bayanin za kashe Imamu Husaini. Ummu Salama ta yi mafarki akan kisan Imamu Husaini. An jali ta nuna kuka da aka kashe Imamu Husaini. Dole mumini ya yi kuka in ya ji yanda aka yi wa Husaini. Ya Allah ka yi mana shaida mu muna mutuƙar ƙaunarsa, kuma muna ƙaunar alinsa, umminsa da abbansa. Babu ran sassauta ƙiyayya ga wanda suka zamo makisansa, da duka mai ƙaunar makasansa, rafi ka shaida ba su bani. Abali abban malam mai yabo ga alil baiti, babaran da zan bar yabonku na rantse birabul baiti. Ku yi man irin dafa'inku da jallabi ku bani sabati, ku sani sahun ansaru na muntazir sahibu zamani. ‘Yan da'iratin shurafayi masu hidima ne a gare ka, ya Imamu suna ƙaunarka da umminka da duka alinka. Kai ta zuba markar madadi, zare mu sharrin duk mai suka, ya Imamu ka bar mu agunka dan Mustapha sidil kaunani. Labbaika babu dalla ashaidi Imamu Husaini.